Karatu na 182, Magajin Wilberforce. Ahmad ne ya fara juyowa a fusace, kamar yaya Airuma ta gudu? Jikin mai gadin yana rawa ya bayyana dukkanin abubuwan da suka faru. Suna ta tunanin tana ciki, to amma lokacin da za a shiga a kai mata abinci, a lokacin suka ankare babu kowa a cikin ɗakin. Babu wani alamun ta fasa ƙofa ko taga ko kuma jikin bango. Kai ka ce ma dama tun can babu kowa a ɗakin, kuma tun da ma aka sa ta a ɗakin har zuwa yanzu cikakkiyar awa 5 ba ta wuce ba. Saboda haka masu gadin dai da aka sa tun na farko su ne, ko canza wasu ma ba a yi ba, balantana ma a yi tunanin an bar wata ƙofa da za ta iya fita. Ahmad ya ɓace daga inda yake, ya bayyana a can gidan da aka kulle Airuma. Yana shiga cikin ɗakin, idanuwansa suka ƙara rintsewa yana haɗe gira. Yana jin yanayin wani iko a cikin ɗakin, irin ikon da ya riga ya san shi domin ba wannan ne lokaci na farko da ya ji wannan iko ba. Ya kalli cikin ɗakin gabas da yamma, kudu da arewa, ya kuma kalli sama kafin ya ɗan durƙusa ya sa hannunsa a kan daidai wajen da Airuma ta zauna kafin ta bar wannan ɗaki. Bayan ɗan lokaci fuskarsa ta yi duhu cike da ɓacin rai, ya ƙara ɓacewa ya dawo ɗakin da Tadara yake. Na ji ƙanshin katangar Shadeniza. Da shi da Tadara fuskarsu ta murtuke ta yi duhu, kai ka ce dukkaninsu sun ga abin da ya fi muni a rayuwarsu. A tsawon wannan shekaru da suke yin bincike, sun riga sun san yanayi na izza da iko na kowace ɗaya daga cikin waɗannan halittu guda uku. Saboda haka za ka iya cewa abu ne mai mugun sauƙi a tattare da Ahmad ya gane cewa ko ma dai wane iko ne ya ba Airuma damar guduwa, tabbas wannan ikon ya taso ne daga katangar Shadeniza. To amma ba tun yau ba ya riga ya san cewa ita Airuma ba ta da wani iko a kan katangar ta Shadeniza. Hasali ma a wajen katangar ita Airuma ko kaɗan ba ta haura darajar kiyashi ba, wataƙila ma kiyashi ya fi ta daraja. Wataƙila katangar ta yi amfani da ita ta samar da Nusi, amma kuma Ahmad yana da cikakkiyar masaniyar cewa babu wata alaƙa sama da wannan. Akwai lokacin da Ahmad yake ta nazari a kan wace ɗaya daga cikin waɗannan halittu zai zaɓa. A lokacin abin da ya fuskanta shi ne baƙar guguwa ita ce mafi rauni a cikin waɗannan halittu guda uku. Duk da yake cewa a ido za ka yi tunanin ruwan bangon shi ne ya fi kowanne daga cikin halittun ƙarfi, to amma a zahiri katangar ta Shadeniza ta fi dukkanin ragowar guda biyun iko. Wani abu da ya ƙara jan hankalin Ahmad shi ne ire-iren wannan iko da kuma irin izzar da take tashi a cikin wannan ɗaki tana matuƙar kama da yanayin izzar da yake ji a jikin Nusi. Tabbas ko kokwanto ba ya yi a yanzu cewa Nusi ta fito ne daga cikin wannan katanga. Ba da ban kusancin da yake tsakaninsu ba da amana, da tabbas Nusi za ta zamo a kan gaba na waɗanda yake bincike a kai, wataƙila ma da zargi zai iya shiga. Kasancewa har yanzu da shi da Tadara ko kaɗan ba su yarda da waɗannan halittu ba guda uku. Saɓanin yadda aka rubuta a littattafan tarihi tsawon lokaci cewa halittun sun samu ne saboda dai su kare mutanen da suke rayuwa a doron ƙasashen ƙasa. Da Ahmad da Tadara sun riga sun san cewa abin ko kaɗan ba haka yake ba. Tsawon lokaci suna kallon juna kafin da Ahmad ya ajiyar zuciya. Ai Ruma ba za ta daina halinta ba, ko da a ce za a juya zamani sau 10. Ya ƙara girgiza kai. Tabbas ba da ban Nusi ba, da babu yadda za a ce har yanzu ma ana zancen wata mace wai ita Airuma a ban ƙasa. Amma Ahmad babu yadda zai yi ya sa a hukunta mahaifiya ta Nusi. Saboda haka dai a kowane lokaci yake ƙara ajiye zancen a gefe. Amma yanzu wannan abubuwan da suke faruwa suna ƙara sa Ahmad yana ƙara jin damuwa a cikin ransa. Tabbas idan abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka, idan dai har Airuma Ta dage wajen dole sai ta haɗa kai da katangar Shadeniza wajen cutar da ƙasashe bakwai, to fa akwai yiwuwar Ahmad babu yadda zai yi ya ci gaba da tafiya da ita. Tadara ya kaɗa hannu, za mu tura mutane duk inda take za su kamo ta. Ka je ka mai da hankali a kan yaƙinka da baƙar guguwa. Ahmad ya gyaɗa kai, yana da yaƙinin cewa akwai mutane ba adadi waɗanda za a tura ko ma cikin katangar Shadinizan ai Ruma ta shiga, akwai mutane da za a tura su je su kamo ta su kuma kawo ta gaban Tadara. Saboda haka dai ya gyaɗa kai ya juya zai fita. Sai dai kuma a daidai wannan lokacin ne wani ɗan aiken ya ƙara ƙarasowa. Kafin ma ɗan aiken ya faɗi abin da yake tafe da shi, tuni za ka iya cewa da Ahmad da Tadara sun riga sun karɓi saƙon abin da yake faruwa. Dukkanin su biyun miƙewa suka yi suka kuma fito waje daga cikin fadar, suka tashi sararin samaniya, idanuwansu suka fara haske, haske mai cike da tsananin azaban marmarin yaƙi. Bari mu ɗan motsa nesa kaɗan zuwa doron ƙasa ta bakwai. A daidai wannan lokaci za ka iya cewa tsananin damuwa da kuma fargaba ya shiga cikin zukatan mutanen da suke rayuwa a wannan doron ƙasa. Idan ka ƙarasa zuwa babban birnin doron ƙasa ta shida da ta bakwai, gari mai suna Jiha, tsohon garin su Kenga inda mahaifinsa ya mulki inda kuma yanzu shi yake yi. Ka ƙarasa daidai tukuban mai tsire, za ka tarar cewa mutane ne a kewaye, wasu suna ɗan shan shayi, wasu kuma dai tsiren suke jira a gama a yanka musu. Sai dai kuma babu wanda a cikinsu yake annashuwa. Babu magana da ake tattaunawa sai wannan annoba da ta samu. Kun fa san ba a fita daga garin da annoba ta faru. Ka zauna a garin saboda kada kai ma ka je ka yaɗa ta wani waje. Ni ina ganin wannan dokar da aka sa ta cewa kowa ya zauna a gida, kuma waɗanda suka kamu da wannan annoba ake kama su ana kulle su, ina ganin yana kan layi. Ina ganin gidan Bayajidda sun yi abin da ya dace da gidan Wilberforce. Mai tukubar tsiren yana so zai yi magana, to amma dai kawai ya rufe bakinsa. Ragowar mutanen da suke wajen suka ci gaba da tattaunawa, kowa yana faɗa albarkacin bakinsa. Eh haka ne, to amma ba ka ganin kasuwanci ya tsaya gabaki ɗaya, komai ya maƙale, yanzu ba wata harka da take gudana. In abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka, kana gani ai takura za a shiga. Duk ma dai inda matsalar take ta wannan annobar cutar nan ya kamata a samo mata magani. Eh gaskiya maganar ka haka take, amma wai kun ji maganganun da suke zagayawa? Ni fa na ji fa an ce fa wancan yaron mai baƙaƙen idanuwa da aka haifa a doron ƙasa ta farko ɗan gidan Wilberforce shi ne fa ya sa wannan cutar take yaɗuwa fa. Abin mamaki wanda yake wannan magana idanuwansa irin na kowa ne a wajen, farare da baƙaƙe irin na mutane gama gari. Amma kuma idan da za a kai masa kallo na ƙurilla za ka ga cewa kamarsa ɗaya sak da wancan mutum-mutumin na Kuyoro Sai mai suna Makiro Zaru. Ba abin mamaki ba ne ba ma idan an ce mutum-mutumin ne kawai idanunsa ya canza. Kai, a ina ka ji wannan magana? Mai tukubar tsiren ya yi maza-maza ya miƙa hannu ya rufe bakin Makiro Zaru saboda ma dai kada ya jawo masa masifa. Makiro Zaru ya ɗan yi amfani da izza kaɗan ta yadda ma komin ƙwarewarka ba za ka gane an yi amfani da izza ba. Ya kuma shiga cikin tunanin wannan mai tukubar tsire ya kwantar masa da hankali. Haka su ma ragowar duk da hankalinsu ya tashi a yayin jin wannan magana, ya kwantar musu da hankali ya sa musu nutsuwa da kuma rashin tsoro. Babu wanda bai san irin yanayin hukuncin da zai fuskanta ba idan ya faɗi baƙar magana a kan ƙaramin Bayanzin. Domin dai ba wani abun mamaki ba ne ba a wayi gari Hidaya ta jiyo maganar da suke tattaunawa tun daga doron ƙasa ta farko ta kuma sauko ta zo ta kashe su tare da iyalinsu da kakanninsu ma na cikin kabari. Saboda haka ne suka shiga wannan firgici da tsoro. To amma wannan izza da Micro Zarri ya sa ya kwantar musu da hankali ya cire musu tsoro, ta sa a take suka fara tunani, tunani irin wanda yake babu tsoro a ciki. Yawanci ɗan adam da yake cikin tsoro baya taɓa iya tsayawa ya yi tunani natsatstse.
Saɓanin mutumin da baya cikin tsoro. Ko da tsoron ya fita daga cikin ransa sai suka fara ganin a'a, to ai ko akwai alamun gaskiya. Shi ma yaron da ake zance a kansa idanuwansa fa baƙaƙe ne. Kuma ma mutane sun daɗe suna bore a kan cewa fa wancan idanuwan nasa baƙaƙe ba sa son ganin su. To kuma yanzu ga mutane na idanuwansu sun fara juyawa suna komawa baƙaƙe. Anya kuwa babu ƙanshin gaskiya a cikin wannan zance. Makirozar ya miƙa hannu ya ture hannun mai tukubar tsiren daga bakinsa. A yayin da ya wata doguwar ajiyar zuciya tare da girgiza kai ya tagumi. Kana ganin sa kaga ya yi kalar tausayi da kuma dai mutumin da ya samu kansa a halin ƙaƙanikai. Wannan maganar da nake gaya muku gaskiya ce. Kun san kasuwanci na har doron ƙasa ta biyu nake zuwa. Saboda haka ba zan muku ƙarya ba musamman a irin wannan hali. Ni ma ɗin ba da ban na san halin da ake ciki ba. Iyayenmu ne fa suke kamuwa da wannan cuta da 'ya'yanmu da matanmu. Ba da ban na san cewa in ma dai ba mu yi magana ba dai mutuwa ce take jiran mu. Yanzu nan gaba kun san waye zai kamu a cikinmu? To fa magana ce fa ta gaskiya, ya kamata mu tashi mu nemo wa kanmu 'yanci a halin da ake ciki. Kuma ni mutanen da suka gaya min wannan maganar suna da yawa. Wataƙila maganar ba ta zo mana nan doron ƙasa ta bakwai ba, amma tabbas ana ta yin ta a doron ƙasa ta biyu. Duk da yake ma dai gidan Wilberforce suna ta ƙoƙari su danne magana, amma na tabbatar muku za ku ji wannan magana ko ba daɗe ko ba jima. Kuma ma maganar da nake ji idan aka yi amfani da jininsa ana warkewa. Mutanen da suke zaune a tukubar tsiren suka fara kallon kallo. Kowa yana so ya tofa albarkacin bakinsa, to amma har yanzu akwai ragowar tsoron Hidaya a cikin zukatansu. Suna jin tsoro kada su ce wani abu a ƙarshe su zo su yi asarar rayuwarsu. Haka dai irin wannan maganganu da suke faruwa a gefen tukubar tsiren suka ci gaba da faruwa a sassa daban-daban na doron ƙasashe bakwai. Za ka iya cewa a hankali a hankali zukatan mutane sun fara karkata zuwa doron ƙasa ta farko, zuwa kan wancan yaro mai suna Bihanzin wanda aka haifa da baƙaƙen idanuwa. Sai dai kuma ba iyakacin wannan ne matsalolin da suke faruwa ba. Domin kuwa a daidai wannan lokaci a doron ƙasa ta farko runduna ce ta bayyana, runduna ta musamman. Wannan runduna dai runduna ce ta Ururu, kuma a daidai lokacin da suka bayyana ba su tsaya komai ba, kawai sai afkawa da suka yi kan mutane da sara da suka da kisa. Idan da za ka yi kallo na tsanaki za ka ga cewa aƙalla mutanen da suka bayyana yawansu ba zai gaza mutane 100,000 ba. Daɗin daɗawa akwai izza mai tsananin ƙarfi wadda take tashi daga jikinsu. Suna bayyana ba su nemi ba'asi ba, ba su kuma nemi wani zance ba, kawai suka afka kan mutane a doron ƙasa ta farko. Yaƙi mai tsananin tsamari ya kaure. Wannan rahoto shi ne rahoton da aka zo za a bayyana wa Ahmad da Taidara. Sai dai kuma kafin ma a bayyana musu tuni sun jiyo abin da yake faruwa ta hanyar yanayin izzarsu. Saboda haka dai suka tashi sararin samaniya a kan iska. Idanuwansu suka fara haske da tsananin azabar marmari na yaƙi. Za ka iya cewa rundunar Ururu sun rigaya sun ƙaraso. Dukkanin wani yaƙi da ake yi daga nesa a halin yanzu ya matso kusa. Doron ƙasa ta farko yana da girma da yawa, kusan shi shi kaɗai doron ƙasar ya kai girman kusan doron ƙasashe uku idan da za ka haɗa su. Daɗin daɗawa wannan doron ƙasa ba shi da sashen ekwatora, duk da yake cewa idan da za ka taka ta ɓangaren yamma za ka samu cewa akwai teku babba, sannan kuma a bayan tekun za ka tarar akwai wasu dauloli waɗanda dauloli ne ba sa ƙarƙashin daular Wilberforce kai tsaye, duk da yake cewa suna yin biyayya suna kuma kawo kuɗi duk shekara wannan daula. Su kansu wannan dauloli suna da yawa domin kuwa sun doshi 30, kuma kowacce a cikinsu ba ƙarama ba ce. A bayan daulolin a nan za ka tarar da ruwan Maliya wanda daga nan daular Ururu suka ƙaraso. Akwai katanga ta musamman wadda Ahmad ya sa aka gina A tsakiyar wannan ruwa na Maliya, kafin ma ka ƙaraso ƙarshen ruwan ka shigo waɗancan dauloli da suke tsakiya tsakanin Maliyar da teku. To amma kuma cikin mamaki da al'ajabi, ko kaɗan babu wanda ya ji labarin isowar wannan daula ta Ururu, kai ka ce kawai bayyana suka yi daga cikin iska. Ya ci a ce dubun dubatar mayaƙa da aka sa a kan waccan katanga su tsare wajen sun ga ƙarasowar Ururu, amma zahiri ko kaɗan ba su ga ƙarasowar tasu ba. Hasali ma bayyana Ururun suka yi a kan iska. Suna kuma bayyana gari na farko da suka ji ba su tsaya neman ba'asi ba ko wani abu, kawai suka afka kan mutane da azababben yaƙi. Yaƙin da aka daɗe ana jira ya ƙaraso a wannan lokaci. Shin farautar da Ahmad ya kai musu ita ce ta tunzura suka kawo wannan yaƙi, ko kuma dai tuntuni dama suna da shirin kawo wannan hari? Ahmad ya baza yanayin izzarsa zuwa doron ƙasashen ƙasa, ya kuma fara tura rahoto yana karɓar saƙo. Ga dukkan alamu babu inda rundunar ta Ururu suka bayyana banda doron ƙasa ta farko. Shin me Ururun suke ƙullawa? Ahmad yana buƙatar lokaci wanda zai samar da fasaharsa ta gaskiya ta uku, kuma yana buƙatar gagarumin yaƙi wanda zai fafata da baƙar guguwa. Ko kaɗan za ka iya cewa a kan kansa Alƙali Sani Aminu ba mutum ba ne wanda zai iya tsayawa a gaban Ahmad a wannan lokaci. Amma dama Ahmad ba da shi yake faɗan ba, da baƙar guguwa ne. Idan ta Alƙali Sani Aminu ne, Ahmad ba ma ya buƙata ya sa hannunsa. To amma a bayan alƙalin akwai wannan halitta da ake cewa baƙar guguwa, wadda har yanzu ma Ahmad bai ma gama fuskantar cikakken bayani a kanta ba ko kuma asalinta. Saboda haka dai wannan wani yaƙi ne wanda yake buƙatar dukkanin hankalin Ahmad ya taru a kansa da ma na rundunarsa. To amma kuma a daidai lokacin da hakan take faruwa, ga dukkan alamu Ururu ba su da wata niyya ta ba wa Ahmad wannan lokaci, kai ka ce sun rigaya sun san me yake shiryawa. Wani abu da ya ƙara jan hankalin Ahmad shi ne yanayin ƙanshin wannan runduna wanda suka kawo musu wannan hari, ko kaɗan bai yi kama da ƙanshin rundunar can da ya kai wa farauta ba ta Sarki Zunubu. Akwai matuƙar yiwuwar cewa ɗaya ce daga cikin wancan rundunoni guda tara ta ƙara bayyana. Wato dai za ka ce kenan a halin yanzu runduna guda biyu sun bayyana, ga ta Sarki Zunubu ga kuma wannan wacce suka kawo musu hari. Ahmad yana ji a jikinsa wannan hasashen nasa gaskiya ne, domin ya riga ya kai wani mataki na izza wanda komin iyakacin ƙololuwar ƙwarewar mutum baya iya yaudarar yanayin izzarsa. In dai ya riga ya kwafi yanayin izzarka, ya ji ƙanshin jikinka, to ko kowane irin kamanni za ka canza ba za ka taɓa tsere masa ba. Ahmad ya ja dogon numfashi, ga dukkan alamu samun fasaharsa ta gaskiya dole sai ya ɗan dakata. To amma abin da dai baya so shi ne yake shirin faruwa. A har kullum so yake yi ya zama shi ne yake kai harin, saɓanin a ce shi ake kawowa yana karewa. Saboda haka a daidai wannan lokaci da yake ƙoƙarin fita ya tari rundunar Ururu, a lokaci guda kuma saƙe-saƙe yake yi a cikin ransa cewa shi ma ta wace hanya zai ƙara kai musu hari, ta yadda zai zamanto cewa su ma sai dai su yi ƙoƙarin kare kansu. Babu yadda za a yi ya bari su ci gaba da kawo masa hari ba tare da shi ma ya kai ba. A take cikin ƙanƙanin lokaci da shi da Tadara suka yanke shawarar abin da za su yi. Idan muka matsa can daidai kan iyakar inda daular Wilberforce ta fara, a daidai wajen da teku ta ƙare, akwai wani gari da ake kira da Liba. Garin Liba za ka iya cewa gari ne wanda yake da dogon tarihi, kuma garuruwa ne wanda suke ƙarƙashin mulkin Wilberforce. Ba ma tun a wannan zamanin ba, kusan tun zamanin Sarki Arion wannan gari yana nan, kuma yana ɗaya daga cikin garuruwa ‘'yan kaɗan wanda duk da mulkin Ururu ba a kawar da su ba kuma ba a canza musu suna ba. Garin Liba yana kusa da wani babban gari wanda ake kira da garin Tiriba. Garin Tiriba ya ma fi garin Liba dogon tarihi. Za ka iya cewa garin Tiriba shi ne gari wanda ya fi kowanne yawan ma'adanai a wannan kewaye na daular Wilberforce.
A garin Tiriba a nan ake haƙo ƙarfe daga cikin rijiyoyi a yi takubba. Suna da bishiyoyi na irid da sauran abubuwa waɗanda da ake amfani da su wajen gina izza. Saboda haka suna da mutane da dama, kusan ma za ka iya cewa garin Liba a ƙarƙashin garin Tiriba yake, duk da yake cewa dukkaninsu dai daular Wilberforce suke wa aiki. To amma ba abin mamaki ba ne idan aka ce garin Liba su ne suka fara hango abin da yake faruwa a garin Tiriba. Tsananin ƙaraji da ihu shi ne ya fara tasowa daga cikin garin Tiriba. Ga dukkan alamu wani babban maƙiyi ya kai musu hari. To amma kuma waye har yake da tsaurin ido da rashin kunya ya kai hari kan garin Tiriba, garin da yake ƙarƙashin daular Wilberforce? Daga can nesa shugaban masu gadin garin Liba ya hango can wata toluwa an kunna wuta a kai. Toluwar tana tsakiyar garin Tiriba kuma alamu ne na cewa suna buƙatar agaji da ɗauki. Nan da nan ya ƙarasa kusa da ƙatoton ƙahon da yake kusa da shi ya kuma hura shi. Yana yin inkiya ga dukkanin sojojin da suke ciki da ma shi kansa sarkin garin cewa fa an kawo musu hari. Domin dai idan da an kai hari garin Tiriba to daidai yake da a ce an kai hari garin Liba. Mu haɗu a karatu na gaba. Karatu na 383, Magajin Wilberforce. Garin Tiriba ba ƙaramin gari ba ne, yana da deba aƙalla ba a ƙasar ba, deba har mutum 25 a daidai wannan lokaci, kuma mutum biyar daga cikin wannan deban ma daga babbar ƙungiyar King's Legion suka fito. Babbar ƙungiya wadda Tadara da shi da Ahmad suka samar bayan sun kwafi irin tsarin da Sarki Arion ya amfani da shi. A yayin da su suke can nesa a babbar fadar Wilberforce, dole suna buƙatar idanuwa waɗanda za su dinga kula da dukkanin abubuwan da suke faruwa. Idan daula ta yi girma da yawa, dole ne kana buƙatar ire-iren waɗannan mayaƙa wanda za su zama idanuwanka da kunnuwanka. Dukkanin abin da ya faru su sanar da kai. Idan ba haka ba kuwa, kana can kana zaune a cikin daularka, ƙananun garuruwa za su fara yin tawaye suna ƙoƙarin yin juyin mulki. Saboda haka kusan kowane gari ire-iren wannan za ka samu cewa akwai manya-manyan deba daga cikin rundunar King's Legion wanda suke kula da garin. Hatta sarkin garin bai fi waɗannan mutane da suka zo daga King's Legion ƙarfi ba. Haka yake a garin Tiriba, kuma komai ya ci gaba da tafiya daidai tsawon shekaru. Hatta wannan cuta da take yaɗuwa za ka ce ko kaɗan ba ta yi tasiri ba a cikin garin. Mayaƙa sun yi wa garin Tiriba yawa, domin kuwa a lokacin ma da cutar ta fara yaɗuwa zuwa garuruwa irin su Liba da sauran garuruwa, su ne suka tura mayaƙa aka dinga kama masu wannan cuta ana ƙullewa. Kuma a halin yanzu za ka iya cewa an riga an shawo kan matsalolin da suka faru, kuma har ma wasu sun fara fita harkokin kasuwancinsu. Sai dai kuma rana tsaka kwatsam ba tare da wani kashedi ba, sararin samaniya na wannan gari ya yi duhu. Dukkanin wani wanda yake cikin gida zai yi tunanin ko hadari ne ya rufe hasken rana. Amma kuma sannu a hankali duhun ya fara ƙaruwa yana ci gaba. Cikin ƙasa da minti guda an kai wani jalli wanda hatta tafin hannu mutum sai ya haska fitila zai gani. Kuma ita kanta fitilar bayan ka kunna ta, idan ka ba ta ‘yan daƙiƙu sai ka ga kawai ta yi duhu. Kai ka ce wani abu ne daga gefe yake zuƙe hasken fitilar yana mai da shi baƙi. Sannu a hankali gabaki ɗaya wannan gari ya juye daga hasken da yake da shi ya koma baƙi-baƙi ƙirin. Shugaban ƙungiyar mutum biyar ɗin ta King's Legion wanda suka zo suna kula da garin yana da labari akan abubuwa da dama waɗanda gama garin mutane ba su da shi. Hatta sarkin garin ba shi da bayani akan abubuwan da suke faruwa kamar yadda wannan mutum yake da shi. Ya samu labari daga manyansa a ƙungiyar ta King's Legion cewa fa Ururu sun riga sun kawo hari. Hasali ma akwai dubun dubatar jiragen su waɗanda suke can nesa a kan ruwan Maliya suna jiran lokaci da za su kawo hari. Saboda haka dai tuni ya fara horar da dukkanin sojojin wannan gari, yana kuma zaune cikin shiri a kowane lokaci, ko cikakken bacci baya samu. Ba don komai ba saboda Ya riga ya san cewa su ne a kan iyaka, yau da a ce waccan runduna za ta haura wancan katanga ta kuma hawo ruwan teku ta haye waɗancan dauloli waɗanda suke tsakanin ruwan Maliyar da na teku, to da fa tabbas garinsu za ta fara tararwa. To amma ɗan abin da yake kwantar masa da hankali ma shi ne akwai katangar, akwai sojojin da suke kanta, kuma da dama daga ciki ma shugabanninsa ne sun fi shi ƙarfin izza. Daɗin daɗawa su kansu daulolin da suke tsakanin Maliyar da teku ba za su bar rundunar Ururu haka kawai ta zo ta wuce ba, ba tare da sun sanar ba, ba kuma tare da sun yi iyakacin ƙoƙarinsu na su tare ba. Duk da yake ba a ƙarƙashin daular Wilberforce suke ba, dole su bi umarnin kawar da Ururu. Kuma ba da ban ma suna kai dukiya wadda suke bayarwa a matsayin fansa ba na duk shekara, da tuni daular Wilberforce ta dawo da su ƙarƙashinsu. Saboda haka dai a lokacin da shugabansa ya bayyana masa cewa za a ɗauki aƙalla wata guda kafin a ƙaro masa sojoji daga babban birnin Wilberforce, wannan mutum mai suna Fama bai damu ba, yana ganin cewa wata guda lokaci ne ba wani mai tsayi ba. Daɗin daɗawa akwai duk wancan abubuwan da za su tare masa Ururu. Saboda haka ganin wannan duhu da ya yi ya rikita shi. Na farko dai akwai tsoro a cikin ransa, sannan kuma akwai rashin fahimta. Yana ganin cewa wannan dai baƙi-baƙi ne na Ururu, domin kuwa ba wannan ne lokaci na farko da ya gan shi ba, su kaɗai ne idan sun bayyana suke zuƙe hasken rana, ya zamanto cewa babu wani abu da za ka gani sai duhu. Babu wata fasaha da take irin wannan aikin banda idanuwansu. To amma kuma babban abin tambayar shi ne har yaushe Ururun suka tsallake duk wancan wajaje? Bayyanar tasu ma gabaki ɗaya a kan ruwan Maliya dududu ba a fi kwana 2 ba, to amma kuma har yaushe ne za a ce wannan tawaga sun bayyana, sun tsallake waɗancan wajaje har sun zo cikin garin Tiriba suna ƙoƙarin kawo musu hari, ko kuma ma ya ce sun rigaya sun kawo harin? Cikin tararrabi ya miƙe, ya riga ya san babu lokacin ɓatawa, kafin ya fara yin komai ya yi ƙoƙarin tura saƙo, amma saƙonsa ko kaɗan bai fita ba. Kai ka ce wani iko ya riga ya lulluɓe wannan gari ta yadda ko kaɗan ba za a iya fita ba, ba za kuma a iya shigowa ba. Ya tashi sararin samaniya a daidai lokacin da ya fito daga cikin ɗakinsa, ya ƙaddamar da idanuwansa na gidan Wilberforce, yana iya ganin abubuwan da suke faruwa. Tun da daɗewa mutum ne shi wanda yake da jinin Wilberforce, kuma mutum ne wanda ya fito daga cikin tawagan matattu na Taidara. Suna daga cikin mutanen da Taidara ya adana ya kuma ajiye domin dai fafatawa da za a yi da Ururu. Sai dai kuma a wancan lokacin babban hadimi maɗaukaki Tariful Fakta ya riga ya yi musu yaƙin. Saboda haka dai Taidara ya fito da su ya kuma yi amfani da su ya ƙaddamar da wannan runduna ta King's Legion. Ya san cewa ba kowa ba ne daga cikin ‘'yan uwansa aka fito da su, har yanzu akwai waɗanda aka adana saboda shiri. Amma tabbas shi an fito da shi kuma an masa muƙami a rundunar ta King's Legion. Shin hakan yake nufin wancan yaƙin da bai samu dama ya taka rawa a ciki ba yanzu lokaci ya yi kenan? Fama ya ji jininsa ya fara tafarfasa. Lokaci ya yi da zai ɗauki fansar ire-iren mutanen da Ururu suka kashe masa a wancan zamani. Shin lokaci ya yi kenan shi ma da zai nuna kansa, ya nuna jarumtarsa? Ragowar Deba guda 5 da suka fito daga cikin rundunar King's Legion, da dama daga cikinsu ma ba ƙabilar Wilberforce ba ne, suka biyo bayansa. Suna gani duk da kuwa cewa a cikin duhu ne. Sai dai kuma abin da suka gani na gaba ya yi matuƙar razana su, ya firgita su. Mutane ne a kan iska kuma har yanzu suna ci gaba da bayyana. Kowanne a cikinsu yana lilo a kan iska, tsananin ƙarfin izzar da take tashi daga jikin mutanen ta zama kai ka ce wani bango ne mai tauri wanda ba za a iya wucewa daga cikinsa ba. Bangon ya dake su ya tura su baya ya hana su tashi sama. Daga inda yake, Fama yana ganin irin yanayin yawan wannan runduna. Aƙalla ba a ƙasar ba a ɗan ƙaramin ƙiyasinsa, runduna ce ta zallar sojoji masu ɗauke da maɗaukakiyar Ururu sama da mutum 100,000, kuma har yanzu ci gaba da bayyana suke. Hasali ma yawan mutanen ya sa tuni sun rufe sararin samaniyar garin, sun ma fara fita waje.
Ba su nemi ba'asi ba, ba su nemi bayani ba, kawai wasu daga cikin rundunar suka fara durowa cikin garin. Fama ya yi tunanin ya tafi ya je ya tare waɗancan mutane da suka dira ƙasa, suna niyyar su fara kashe mutane, to amma kafin ma ya motsa sama da mutum 20 sun bayyana sun kewaye su. A take suka matsa kusa da juna, kowa a cikinsu ya juya ya kalli gaba, bayansa yana kallon bayan ɗan uwansa, a yadda su biyar ɗin suka samar da wata ‘yar da'ira ta formation a ƙoƙarinsu na fuskantar waɗannan mahara. Babu neman ba'asi, babu tambaya, waɗannan mutum 20 wanda suka kewaye su suka zare baƙaƙen takubbansu suka kuma yi tsalle kansu, suna sakar izza, izza mai tsananin nauyi, tare da ƙaddamar da fasaharsu ta saɓani suna ganin gaba da ita. Azababben yaƙi ya kaure a wajen, sai dai kuma a lokacin da Fama yake ƙoƙarin tare waɗannan mutane, za ka iya cewa sama da mutum 10,000 sun dira cikin garin Tiriba. Ita kanta rundunar garin gabaki ɗaya ba ta fi mutum 5,000 ba. Duk da kuwa cewa suna ƙoƙarin koyar da su, tabbas ya san cewa ba za su taɓa kai girman wannan runduna ta Ururu ba idan dai ana magana ne ta ƙarfin iko da kuma yanayin sarrafa makami da dabarun yaƙi. Ga dukkan alamu Ururu a shirye suka zo, sai dai kuma Fama ko kaɗan baya jin ɗar cewa in dai a doron ƙasa ta farko ne, to fa yana nan da taimakon doron ƙasa ta farko shi ma. Kuma dukkanin wasu sharruka da Ururu suka yi amfani da su a wancan yaƙi, a halin yanzu suna sane da su. Kuma ko da shi ya faɗi, to fa rundunar Wilberforce ba za ta taɓa faɗuwa ba. Ya zaro wani ɗan ƙaramin dutse daga cikin aljihunsa ya kuma jefa shi sama. Take dutsen ya fara ƙara girma yana fitar da haske. Cikin daƙiƙu kaɗan dutsen ya juye ya zama wata ƙatotuwar rana wadda ta haska gabaki ɗaya garin. Duhu shi ne abin da ya fi ba wa Ururu dama su cutar da mutane su kuma kai yaƙi hankalinsu kwance su kashe mutane. Da inda haske yake Ururu ba sa so. Sarkin wannan gari saurayi ne wanda za ka iya cewa shi ma jarumi ne, wanda kuma ya samu wannan sarauta ne ba wai don ya gada ba, a'a, sai don cewa an fafata da shi kuma daga ƙarshe daular Wilberforce ta naɗa shi. Yawanci saboda yanayin ƙarancin lokaci, Wilberforce sun karɓi mulki ne kawai tsawon shekara 10. Za ka iya cewa kusan dukkanin wanda a da suke mulki mutane ne waɗanda Ururu suka naɗa da kuma jinin Ururu. A daidai lokacin da Ahmad da Tadara suka share kowa, za ka iya cewa an samu kujeru sama da 1000 na mulki waɗanda a halin yanzu babu kowa a kai. Daular Wilberforce ce za ta naɗa. A tsawon shekara 10 bai ci a ce har wanda aka naɗa sun mutu ‘ya'yansu sun gada ba, saboda haka kusan dukkanin wata kujera da ka ga an naɗa mutum ƙarfin izzarsa ne ya ƙwatan masa, iyakacin girman gari, iyakacin girman ma'aboci izzar da yake jagorantar garin a matsayin sarki. Saboda haka abubuwa biyun nan da shi Ahmad da Tadara suka dinga amfani. Saboda haka kuwa dukkanin sarakunansu za ka samu cewa manyan ma'abota izza ne. Duk da yake wannan saurayi ne kuma ya kasance ya taso ne ma daga doron ƙasa ta biyar, kuma jinin sarki Makiro Abbas ne da shi, domin kuwa ɗan ƙabilar Makiro Nomada ne. To amma kuma abin mamaki, tuni ya riga ya kai matakin wa'adin Deba, duk da yake cewa bayan ya zama sarki ya samu taimako daga daular Wilberforce. A lokacin da ya zama sarkin ko kaɗan bai kai ma matakin lardin Deba ba, bai daɗe da shiga matakin Deba ba, yana kan asalin Deba. To amma zamansa sarki a cikin shekara 10 nan da taimakon daular Wilberforce da abubuwa da aka koya masa aka ƙara ba shi dama, tuni ya kai matakin wa'adin Deba. Yana ji cewa dukkanin imaninsa da kuma wata biyayya da mubaya'a tana gidan Wilberforce. Su ne suka yi masa komai, suka ɗauko shi yana ba kowan kowa ba aka ba shi sarauta a doron ƙasa ta farko. Saboda haka sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Dama kuma Tadara da Ahmad sun yi amfani da wannan dama ne saboda su sami yara majiya ƙarfi wanda za su zama masu amana, maimakon su ɗauko tsofaffi ko kuma ma wanda suka yi mulki a ƙarƙashin daular Ururu su naɗa.
Yawanci waɗancan mutane a halin yanzu idan kana neman su sai dai fa ka je cikin kurkukun bango. Akwai wanda da dama da Ahmad da Tadara ba su kashe ba, suna kuma ɗaure a cikin waccan kurkukun kamar dai yadda su ma Ururun suka yi musu a lokacin da suka ƙwace mulki daga wajensu. Wannan saurayi sarkin wannan gari na Tiriba wanda ake kira da Sarki Baila Micro Baila ya tashi sama shi ma kan iska tare da ragowar 'yan majalisarsa, wanda su ma idan ka kula za ka ga dukkaninsu manya-manyan ma'abota izza ne, domin dai babu wanda ya gada a cikinsu. A yanzu ne suka zo suka zama ma'abota sarauta. Suka tashi sama suka zare makamansu suka kuma tari rundunar ta Ururu, ko kaɗan babu tsoro a tattare da su. Yaƙi azababben yaƙi ya kaure. Za ka iya cewa har yanzu daidai da kaso 1 a cikin 10 na rundunar Ururu ba su sauko cikin garin ba. Amma kuma dukkanin saƙo da loko da ka kewaya babu abin da kake ji sai kuka na fitar rai da hankakan mutuwa da yake kewayawa. Ƙaraji na mutane gama gari waɗanda ma ba su da izza ya cika ko'ina. Ga dukkan alamu Ururu ba sa niyyar su bar wani a raye. Cikin ƙanƙanin lokaci jini ya fara kwaranya ta cikin layukan wannan gari. Amma kuma abin mamaki, wannan jini ba wai na mutanen garin ba ne kaɗai, a'a, su ma akwai jinin wasu daga cikin rundunar Ururun. Domin kuwa da Sarki Baila da wancan kwamanda na rundunar King's Legion, wato Kwamanda Fama, tuni sun jagoranci rundunar garin wajen kakkaɓe mayaƙan Ururu da suka shigo cikin garin. Yaƙi ya ci gaba da gudana, to amma ba jimawa rundunar Ururu suka saka idanuwansu akan waɗannan mutane guda biyu, Sarki Baila da kuma Kwamanda Fama. Sun riga sun fuskanci waɗannan mutane suna kashe musu sojoji, kuma idan ba su kawar da su ba abin zai ci gaba da tafiya a haka. Duk da yake cewa nasara ta riga ta tabbata ga rundunar ta Ururu, to amma kuma su a lissafinsu ko mutum ɗaya ba sa so su rasa. Saboda haka dai aka sako wa waɗannan mayaƙa na daular Wilberforce ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandoji na rundunar ta Ururu. Fuskarsa ma gabaki ɗaya a rufe take da baƙin haske. Yana durowa ya zare dogon mashinsa ya jefa wa Kwamanda Fama, sannan kuma ya ƙara zaro wata ƙaramar wuƙa daga cikin jakar tsafinsa ya jefa wa Sarki Bala. Duk da yake da cewa nisan da yake tsakaninsa da waɗannan mutane guda biyu ya kai nisan mita 500. Amma abin mamaki, ko kaɗan hakan bai sa ya dakata da yin wannan aiki. Kafin ma ya gama sauke hannunsa, tuni mashin da ya jefa ya riga ya bayyana a gaban Kwamanda Fama. Kwamandan ya ga zuwan mashin kuma ya riga ya san cewa tuni wanda ya jefo masa mashin ya ga inda zai kauce. To amma kuma hakan bai hana shi kaucewa ba. Bayan ya kauce ya samar da riga ta izza wadda zai kare jikinsa da ita. Daɗin daɗawa shi ma ya zare takobinsa a ƙoƙarinsa na tsarge mashin gida biyu. Ya kai wa mashin sara da kaifin takobinsa ya gogi daidai tsinin mashin. A yayin da kuma ya tattara izzarsa a cikin hannunsa ya kuma zuba izza a cikin ƙarfen takobin yadda zai ƙara mata ƙarfi ya tabbatar da cewa ta tsarge mashin gida biyu. Sai dai kuma abin da bai yi tunani ba shine ƙarfin mashin ya haura lissafinsa. Domin kuwa maimakon ya tsarge mashin gida biyu, mashin ne ya daki takobin tasa. Bai karya takobin ba, to amma tsananin ƙarfin duka sai da ya cicciɓi kwamandan ya yi jifa da shi can nesa kimanin tafiyan mita 100. A lokacin da ya tsaya, idan ka lura za ka ga wani wawan rami ne ya samar tun daga wajen da ya fara towa har ya zuwa yanzu inda ya dira. Harin ya yi wa kayan cikinsa rauni, saboda haka ba shiri ya ji wani amai na jini ya taso masa. Ya yi ƙoƙarin riƙe aman amma bai iya ba, duk da haka sai da amai ya fito ta bakinsa da hancinsa. Ya cije haƙora ya miƙe, wannan ɗan ƙaramin raunin bai isa ya sa ya je ƙasa ba. A lokacin da ya tashi tuni wani mashin ya ƙara tunkaro shi. A wannan karon ya riga ya san cewa tsarge mashin ba abu ba ne ba mai yiwuwa. Saboda haka Ya dunƙule hannu ya samar da haske, a cikin hasken guguwa ce take juyawa, ya kuma kai duka kan mashi. Yana ƙoƙarin yin amfani da ƙarfin iska ya karkatar da mashin ta yadda ba zai ƙaraso daidai ta saitinsa ba, zai kuma ba shi damar ya kauce. Sai dai kuma wanda ya aiko masa da harin tuni ya riga ya ga cewa zai aikata hakan, saboda haka wannan mashin da ya zo na biyu yana da bambanci da mashin da ya zo masa na farko. Ko kaɗan wannan iska ba ta yi aiki a kansa ba, kai ka ce ma baya wajen, haka ya zo ya wuce ta cikin iska ya kuma bayyana a gaban Kwamanda Fama. Kwamanda ya tattare dukkan izzarsa ya tara ta a hannunsa ya kawo duka, duka da yake tattare da nauyi na izza. Mashin ya daki izzarsa, tartsatsin wuta ya tashi. A daidai lokacin sai wasu zarurruka baƙaƙe suka fara bayyana a daidai saman hannunsa, wanda ya yi amfani da su ya ƙara dukan mashin. A haka ya samu dama ya ɗan danna mashin baya, amma kuma a daidai lokacin ne wata ƙara ta taso daga hannunsa, alamun dai cewa ƙasusuwan da suke cikin hannun nasa sun ɓalle. Kwamanda Fama ya cije haƙora. Ga dukkan alamu wannan ɗaya ne daga cikin manyan kwamandan rundunar Ururu, ba don komai ba kuwa saboda har fasaharsa ta Laidan ya yi amfani da ita mataki na 27. Amma kuma duk da haka, duk da irin ƙarfin da fasahar take ƙara wa ƙasusuwansa da hannunsa, sai da wannan hari ya ɓalla masa ƙashi. Banda kuma izza da ya fara amfani da ita ta gidan Wilberforce a ƙoƙarinsa na tare harin. Ya ja dogon numfashi. Babban amfanin da fasahar Ladan ta ba su shi ne tana iya ba su dama su aikata izzarsu a kan jinin Ururu, saɓanin a da da izza ba ta iya shiga cikin idanuwan Ururun ta yi masa aiki. Saboda haka dai har yanzu Kwamanda Fama yana ji a jikinsa cewa lokacin zuwansa ƙasa bai ba. Mu haɗu a karatu na gaba. Karatu na 384, Magajin Wilberforce. A karatu na baya mun tsaya inda yaƙi ya ƙaraso har doron ƙasa ta farko. A baya rundunar Sarki Zunubu da ta zo ta ja tunga ne ta tsaya a can bayan katangar, sai kuma dai hari na daga nesa da suka fara kawowa wanda yake sawa idanuwan mutane suna juyewa suna komawa baƙaƙe. To amma wataƙila farautar da Ahmad ya je ita ce ta fusata su, wataƙila kuma dai dama tun can akwai shirinsu na su kawo wannan mummunan hari. Idan ka baro ruwan Maliya wanda a kan ruwan Sarki Zunubu yake ya kafa ya tsare, wataƙila ba ya son wasu ne su shigo kuma ba ya son kowa ya fita. Idan ka baro inda yake za ka tarar akwai katangar, a bayan katangar kuma shi ne ragowar ruwa. Nan ma idan za ka tsallake ruwan Maliya akwai garuruwa masu yawan gaske har ma da ƙabilu manya. Bayan ka shallake wannan ƙabilu za ka zo ruwan teku, to sai ka wuce ma ruwan tekun ne tukun sannan za ka ƙaraso ainihin yankin da daular Wilberforce suka cinye. Dukkanin wajen waje ne mai girman gaske wanda ya fi kowace ƙasa tun daga doron ƙasa ta biyu har zuwa doron ƙasa ta bakwai girma. Dukkaninsu yana ƙarƙashin mulkin daular Wilberforce ne. Garuruwa da za ka fara tararwa a yayin da ka shigo cikin daular Wilberforce ta ɓangaren yamma, garuruwa ne wanda suka haɗa da wannan gari da ake kiransa da garin Tiriba. Kuma a wannan rana wannan runduna baƙa ta sauka ne a wannan gari. Manya-manyan jaruman da suke cikin garin su ne Kwamanda Fama, wanda ɗan asalin tawagar matattu ne wanda aka tasa aka kuma fito da su aka yi musu muƙami bayan dai an kawar da daular Ururu. Za ka iya cewa a wajensa kawai rana ce ta yi halinta, domin kuwa dai ko babu komai dukkanin wanda yake tawagar matattu ya riga ya san cewa wannan rana za ta zo. Kasancewar Ahmad ya musu yaƙin a wancan karon ba shi yake nuna yaƙin ya riga ya tafi ba. Sun sani za ta zo kuma yau ga shi ta zo. Sai dai abin da Kwamanda Fama bai taɓa tsammani ba shi ne da shi za a fara. Daga ɗan can gefe kuma Sarki Baila ne wanda yake saurayi ne jarumi wa'adin Deba, saurayi ne mai yawan izza wanda a lokacin da daular Wilberforce suka ba da dama mutane su fito su gwada ƙwanjinsu, wanda ya samu da wanda ya fi ƙarfi ya zama sarki. A lokacin wannan sarki ya fito daga ƙabilar Micronomada ya zo ya zama sarki. A halin yanzu a dukkanin cikin filin yaƙin babu wani wanda yake iya tare rundunar Ururu banda wannan mutane guda biyu. A halin da ake ciki, Kwamanda Fama yana nema ya je ƙasa, duk da ya yi amfani da fasaha ta Ladan ya nannaɗe hannunsa, to amma tare wannan mashi da ya yi na wannan babban ma'aboci izza wanda a tunaninsa muƙamin kyaftin ne ko kuma ma dai wani babban muƙami na kwamanda da yake kusa da Ururu, yake kusa da Tasu'a. Tare harin da ya yi ya sa ƙasusuwan hannun nasa sun rididdige. Sai dai kuma duk da haka kwamandan yana ganin fa bai fa je ƙasa ba, domin kuwa dai fasahar Ladan ta ba su wani ƙarfi da kuma ƙwarin gwiwa wanda a da ba su da shi. A da can rundunar Wilberforce, a lokacin da tawagar ta Wilberforce suka kawo hari a zamanin Sarki Arion na farkon lokaci, za ka samu cewa Wilberforce ba su da ƙarfin da za su iya zuƙe wa Ururu izza, a yayin da su kuma Ururun suke iya amfani da fasaharsu ta ruhi su cutar da gidan Wilberforce. To amma a yanzu wannan fasaha wadda Bihanzin ya samar da ita da haɗin gwiwar Ahmad ta ba su wannan dama, saboda haka a lokacin da ma'aboci Ururun ya daki takobin tasa ya kuma rididdige ƙasusuwan hannunsa, a lokacin ya samu ya jefa izzarsa cikin idanun wannan mutumi ya kuma finciki izzar tasa. Ya yi ƙoƙarin ya zuƙe izzar ne gabaki ɗaya ta hanyar amfani da dukkanin ƙarfinsa na deba, to amma hakan ba ta samu ba. Wataƙila mutumin ne ya yi ƙarfi da yawa, wataƙila kuma ƙarfin izzar tasa ne da fasahar tasa ta Ladan ba ta kai ba. Saboda haka dai a ƙarshe ya samu nasara wajen fincikar izza shekara 11. To amma ba ma a nan gizon yake saƙar ba, inda gizon yake saƙa shi ne a lokacin da ya finciki izzar ya sa wannan abokin faɗa nasa ya ji mummunan zafi da raɗaɗi ya taso ta cikin idanunsa. Banda haka kuma idanuwansa sun yi hatsa-hatsa. Wani abu ne wanda ya koya tun a lokacin da ya karɓi fasahar Ladan, cewa idan sun yi amfani da ita sun zuƙe izzar Ururu, tabbas Ururun za su ɗan samu wani taƙi wanda idanuwansu za su yi hatsa-hatsa, ba za kuma su samu damar ganin gaba ba. Idan ba su samu damar zuƙe wa Ururu izza sun hana su yin amfani da ita ba, to su tabbatar sun yi amfani da wannan ɗan taƙi, wannan ‘yar dama da za su samu wadda Ururu za su ga hatsa-hatsa su aika su lahira. Saboda haka dai Kwamanda Fama ya cije haƙora ya ajiye dukkanin wani zafi da yake ji a hannunsa, ya maida takobinsa ɗaya hannun ya kuma saukar da ita a kan kafaɗar wannan ma'aboci Ururu. Akwai izza wacce take haske a daidai kan kaifin takobin, izzar ta ratsa ta yanka ta shiga ta cikin kafaɗar ta kuma nufi daidai tsakiyar ƙirjin wannan mutum tana nufin ta datse zuciyarsa. Dukkanin wannan nasara da Kwamanda Fama ya samu ya same ta ne saboda wannan ɗan taƙi da idanun wannan ma'aboci Ururu ya yi hatsa-hatsa. Kwamandan ya san cewa ba da ban wannan ɗan taƙi ba, da tabbas ba zai samu wannan dama ba, kasancewar dai ma'aboci Ururun zai ga gaba, idan kuma ya ga gaba kaucewa saran ba zai zama masa abu mai wahala ba. Wannan ma'aboci Ururu ya yi kururuwa ya yi ƙaraji a lokacin da idanunsa suka dawo daidai, ya yi ƙoƙarin bincike takobin, to amma ta riga ta shiga sosai. A daƙiƙu guda biyu masu zuwa Kwamanda Fama ya tura izzarsa cikin takobin, ya sa takobin gabaki ɗaya ta yi nakiya. Gabaki ɗaya gundarin ƙirjin wannan ma'aboci Ururu ya yi bindiga ya tarwatse. Wannan ma'aboci Ururu ya faɗi ƙasa matacce. Sai dai kuma har yanzu shi ma hannunsa duk da ƙoƙarin da yake ya tura izza ciki ya samu ya warkar da shi, Hannun bai warke ba, ga dukkan alamu harin da ma'aboci Ururun ya yi amfani da shi ba hari ba ne gama gari wanda yake taɓa ƙashi kaɗai, akwai yiwuwar ya taɓa hatta ruhinsa da yake ɓangaren hannun. Ko ma dai meye, ya riga ya yi nasara a wannan karon. Ya ɗaga ido inda rundunar Ururun suke ta ƙara bayyana a kan iska. A daidai lokacin ne ya ji wani firgici ya bayyana a cikin ransa. Tsananin tsoro ya sa dukkanin gashin jikinsa ya mimmiƙe. Wani gashi a wuyansa wanda ba ma lallai ya san da shi ba ya tashi tsaye. Zuciyarsa ta fara bugawa duka irin na uku-uku. A hankali ya juyo da kansa, amma kafin ya juyo ya ji wani hannu ya damƙi wuyansa. Yana juyowa ya ga wani mutum ya bayyana a saitin bayansa. Mutumin ya fi shi tsayi sosai, saboda haka sai da ya ɗaga kai tukun sannan ya hango fuskarsa. Ɗaga kan ya yi masa wahala sosai kasancewar an riga an damƙi wuyan nasa. Amma wataƙila mutumin yana so Kwamanda Fama ya ga fuskarsa ya san waye ya kashe shi kafin dai ya murtsike wuyansa. Saboda haka mutumin ya ɗan ba wa kwamandan dama ya ƙarasa ɗaga kansa. Sai dai kuma duk da kwamandan ya samu dama ya ɗaga kansa ya kalli fuskar mutumin, bai samu damar ganin haƙiƙanin siffar da take kan fuskar ba. Babu komai sai shatin baƙin haske wanda ya rufe komai, kamar dai yadda aka bayyana musu cewa ma'abota Ururu matakin Ashura suna yi. Izzar da yake ji daga jikin wannan mutum ta haura dukkanin wani abu da ya taɓa ji. Saboda haka dai ba ya mamaki a ce mutumin da yake bayansa ɗaya ne daga cikin Tasu'a wanda suke ƙarƙashin babban sarki na Ururu. Shin lokacinsa ya yi kenan? Wannan shi ne tunanin da yake ta kai komo a cikin ran Kwamanda Fama. Ya jira tsawon shekaru, ya jira tsawon zamani ya faɗa da Ururu. Ya daɗe yana shiri kuma ya daɗe yana karɓar horo kafin ma a samu dama a shiga cikin tawagar matattu ta Taidara. Tun a farkon lokaci yake da ƙulli a cikin zuciyarsa ga rundunar Ururu. Babu abin da yake so sama da ya ɗauki fansa na abin da Ururun suka yi wa daular babban sarki Arion a wancan lokaci. To amma kuma a ƙarshe ga shi a lokacin da aka fara faɗan ana so a ce shi ne zai fara zuwa ƙasa kenan. Wannan tunane-tunane suka ci gaba da kewayawa a cikin ransa. Ya tattare dukkanin ƙarfin izzarsa a ƙoƙarinsa na ya ƙwace daga wannan damƙa da aka yi masa. To amma a banza, ko motsi ba ya iya yi. Haka dai yana ji yana gani wannan ma'aboci Ururu ya murtsike wuyansa, ya matse wuyan, ya rididdige ƙasusuwan a hannunsa. Duk da haka bai daina matse wuyan kwamandan ba har sai da gabaki ɗaya wuyan ya tsinke daga gangar jikin. Kan ya faɗi gefe guda, shi ma gangar jikin ta faɗo ƙasa. Wani baƙin haske ya bayyana a kan hannun wannan mutumi. Hasken yana bayyana gabaki ɗaya jini da alamun tsoka da ƙashi da yake kan hannun ya ƙone, ya bi iska, hannun ya dawo daidai kamar ma babu komai a wajen. Daga can nesa Sarki Baila ya ga abin da ya faru, kuma tabbas shi kansa da dukkanin samartaka da yake ji da ƙarfin izza ya san cewa ko kaɗan ba fa shi da ƙarfin da zai iya cewa ya fi ƙarfin Kwamanda Fama. Amma kuma a halin yanzu ga shi kwamandan bai ma iya motsawa ba kafin wannan mutum ya kai shi lahira. Shin hakan yake nufi babu nasara kenan a wannan yaƙi? Bayan ɗan lokaci ya fara lissafe-lissafen guduwa, ba don komai ba saboda dai ya je ya kai rahoto. Ya riga ya tura mutane tuntuni tun a farkon fara faɗan. To amma yana da yaƙinin cewa Ururu za su bi hanyoyi wajen hana wannan saƙo fita. Duk da yake ya san cewa ko ba daɗe ko ba jimawa dole saƙon zai ƙarasa babbar fadar Wilberforce. Amma dai yana buƙatar ya faɗi abin da ya gani, yana buƙatar ya bayyana ƙarfin rundunar da suka sauka domin dai kada a raina su. Yana buƙatar ya kai wannan saƙon fadar babban sarki Taidara.
Saboda haka ya ɗan fara ja da baya da kaɗan da kaɗan yana kiran fasahohi na izza, ƙoƙarinsa ne maza-maza ya shige cikin ƙurar yaƙi ya ɓace zuwa gari na gaba. Amma bai san lokacin da wancan mutumi wanda ya kai Kwamanda Fama lahira ba ya bayyana a bayansa. Kai ka ce ana maimaita masa abin da ya gani, hannu ne kawai ya bayyana a kan iska ya damƙi wuyansa. Hannun ya ɗaga shi sama gabaki ɗayansa tun ƙafafuwansa suna wutsul-wutsul har sai da a hankali suka daina motsawa kwata-kwata. Mutumin ya ci gaba da matse wuyansa har sai da ya raba ƙwaƙwalwar kansa da kuma gangar jikin, kowanne ya faɗi gefe guda. Da Sarki Baila da Kwamanda Fama sun rigaya sun riga mu gidan gaskiya, kuma suna daga cikin wanda suka fara faɗuwa a wannan yaƙi. Wannan ma'aboci izza matakin Ururu kawai juyawa ya yi ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa. Duk da yake cewa ya kula rundunarsu tuni sun riga sun samu nasara a wannan yaƙi, domin sauran ƙiris ma su gama ƙarar da dukkanin mutanen da suke wannan gari. To amma hakan bai hana shi ɗaga hannu sama ya kaɗa hannunsa a kan iska ba. Lokacin da ya kaɗa hannun kawai hannun ne ya yi haske, wasu masu suka fito daga cikin hannun ‘yan ƙananu na haske. Kai ka ce sadaukai ne guda 1000 suka ja da baya suka ɗame suka jefa mashi. Masun suka fito daga cikin hannunsa suna ƙara tafiya a kan iska suna ƙara girma. Kowane mashi sai ka ga ya yi kan guda ɗaya daga cikin rundunar wanda suke ƙoƙarin kare garin. Cikin ƙanƙanin lokaci gabaki ɗaya rundunar ta ji ƙasa. Cikin abin da bai wuce cikakkun minti 15 ba, Ururu sun kama wannan gari na Tiriba, kuma ba sa niyyar su tsaya a nan, domin kuwa lissafinsu shi ne su motsa zuwa gari na gaba. A yayin da wannan abubuwa suke faruwa a wani gari wanda ba shi da nisa da wannan garin, wani saurayi ne yake kwance a kan gado. Idan ka lura sosai za ka ga wannan saurayi yana da ƙiba sosai, musamman idan ka kalli ƙasa wajen inda cikinsa yake za ka ga yana da tumbi-tumbi ba kaɗan ba. Yana da alkyabba wadda ta ci ado matuƙa har da beza ta aljanu. Sarakuna ne kaɗai suke sa irin wannan alkyabba, wanda hakan zai haska ma cewa akwai yiwuwar wannan mutumi shi ma sarki ne. Idan ma duk da cewa ka ga rigarsa ba ka samu gamsuwa ba, za ka iya kalla gefe daidai inda teburin yake a cikin ɗakin. A kan teburin kwalkwali ne na sarauta wanda dai sarakuna ne kaɗai suke amfani da shi. Sai dai kuma daga daidai ƙasan gadon wannan saurayi za ka ga fa babu komai banda dai tanderu guda biyu manya-manya na nama. Babu wani abinci a ciki banda nama. Tanderu guda ɗaya wata aljanar dabba ce, duk da yake cewa suna da wahalar soyuwa, amma sai da wannan mutumi ya sa aka ɓata itace aka dafa masa su kuma aka soya. A ɗaya tanderun kuma ‘yan ƙananun aljanun kaji ne waɗanda za ka samu cewa su ba su da wahalar sarrafawa. Lokaci-lokaci wannan ƙatoton saurayi zai jefo hannu ƙasan gadon ya ɗauki ƙatuwar cinya ya kuma haɗa da ɗan fuka-fiki ya kai baki. Babban abin al'ajabin shi ne idan da za ka matsa kusa ka kalli idanuwansa za ka gane cewa fa saurayin bacci yake, amma kuma ko kaɗan baccin bai hana shi ya ci abincinsa hankalinsa kwance ba. Lokaci ya ci gaba da tafiya a hankali, duk bayan minti ɗaya sai ka ga naman da yake cikin wannan tanderu ya ƙara yin ƙasa. Tafe-tafe kafin ka ce me wannan saurayin ya miƙa hannu zai ɗauko nama ya laluɓa ya laluɓa ya ji ba komai. Cikin firgici fuskarsa cike da razani ya miƙe zaune firgigit. Bai ma tambayi ba'asin me ya sa ya tashi a tsorace ba, kawai leƙawa ya yi ƙasa ya kalli tanderun guda biyu ya ga babu komai a ciki. Daga can gefe Inda hannunsa bai ƙarasa lalubawa ba, akwai ɗan fuka-fiki na kaza ɗan ƙarami da ya rage, wataƙila saboda ƙanƙantar fuka-fikin wannan saurayi bai samu dama ya ɗauko shi ya kai baki ba. Abin al'ajabin shi ne saurayin fa ko ƙashi ba ya ragewa, gabaki ɗaya komai da komai yake sawa a cikinsa ya hallaka. Wataƙila in ka yi duba da wannan za ka ga cewa tumbin da saurayin ya yi ba fa abin mamaki ba ne. Saurayin ya ja dogon numfashi ya ajiyar zuciya ya daka tsawa, "Kai, waye a nan?" Ba jimawa aka buɗe ƙofa. Dogari ya shigo ya rusuna, "Ranka ya daɗe, Allah ya ja kwananka. Ni ne, ranka ya daɗe." Wannan ɗan lukutun saurayi ya kalli wannan mutumi dogari sama da ƙasa, kafin dai ya fara murmushi mai cike da ma'ana. Dogarin ya ga murmushin kuma tabbas za ka iya cewa idan akwai mutum ɗaya a duniya wanda ya fuskanci me wannan murmushi yake nufi, to fa bai wuce shi ba. Saboda haka dai ya ɗan yi gyaran murya, "A ranka ya daɗe, babu wanda ya shigo. Na tabbatar babu wanda ya taɓa naman nan ranka ya daɗe. Yadda aka kawo shi kafin ka kwanta bacci haka yake. Zan iya rantsuwa da jinin Wilberforce a kan wannan ranka ya daɗe." Wannan ƙatoton saurayi ya masa kallo na rashin aminci da rashin yadda. Ta yaya za a ce naman da yake cikin tanderin bayan ya kwanta bacci kuma dududu mintinsa nawa yana baccin a ce har ya ƙare? Ka tabbata babu wani wanda ya shigo? To idan ba wanda ya shigo, kai ne ka shigo ka ɗebe min abubuwa kenan. Dogarin fuskarsa ta kalar tausayi kamar zai fashe da kuka. An saba maimaita irin wannan, ya san cewa a yanzu sai ya ta rantsewa kafin dai sarkin nasa ya yarda cewa ba shi ba ne ya ci nama. Da rashin kunyarsa yana ganin cewa babu yadda za a yi ya shigo ya ci naman sarki. Amma kuma sarkin nasa ba shi da yadda in dai a fannin nama ne. Kai ba ma nama ba, duk wani abinci tabbas sarkin baya ɗaga ƙafa a kansa. Wannan wani abu ne wanda dukkanin mutanen wannan gari suka sani. A daidai wannan lokaci ne saurayin ya miƙe ya kaɗa hannu, Izza ta ɗauki wannan dogarin ta yi jifa da shi waje a fusace. Bayan saurayin ya miƙe ya ɓalle maɓallin wannan alkyabba da take jikinsa. Idan ka kalli fuskar saurayin sosai za ka ga ba wani ba ne ba illa Cokali. Cokali amanar Nusi, amanar Micro Nomada. Mu haɗu a karatu na gaba.